Tawagar yaƙin neman zaɓe na Dikko Radda ta gida-gida ta zagaya wasu unguwanni cikin garin Katsina domin neman alfarmar al'umma da su zaɓi Dr. Dikko Umar Radda a matsayin gwamnan jihar Katsina, ƙarƙashin jagorancin Hajiya Binta Hussaini Dangani. Da take gabatar da jawabinta a lokacin zagayen, shugabar tawagar Hajiya Binta Hussaini Dangani ta ce:
Idan wasu suna jin bayanan shi, yana cewa idan Allah ya san wannan abu alheri ne, Allah ya ba shi. So dai muna roƙon dai alfarma don Allah. A shi yasa muke ta ɗan bi wurin wurare na mata haka, gida-gida, unguwanni-unguwanni, a fito a zaɓe shi domin mu zaɓa ma jihar mutum na gari. Yanzu cancanta ake bi, daga shi ya ɗan majalisar mu Albaba sun cancanta, mutane ne masu son talaka ko wanda za su taimaki mata. So ina fata za ku zaɓe shi, ku dangwala mishi ƙuri'a.
Ita ma da take gabatar da jawabin godiya a madadin sauran, ɗaya daga cikin wanda suka amfana da kayan ta ce:
Ubangiji Allah ya sa a goban da albishir ya ci gwamna. Allah sai mu abinda duk kuka zo nema na alheri, Allah ya baku Dikko Radda. Allah Ubangiji ka taimaka mamu, ka sa mamu mahita. Yanda shugaban ƙasa ya samu, kai ma Allah bayar kanka. Mun mashi addu'a, kuma kai ma mun ci gaba da addu'a har ranar zaɓe.
Daga ƙarshe ta ba da kyautar turamin zannuwa da jikukkuna ga mata. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Kabir Jani, Mobile Media Crew.